أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. I seek the protection and guidance of Allah against the incitement of Satan, the rejected. In the name of Allah, the most compassionate, the most merciful. All praises, worship, total submission and obedience belongs to Allah, the Lord, the sustainer, the controller, the designer, and the originator of the universe. I bear witness that there is no any other deity that deserves to be served and worshipped other than the Almighty Allah, and I bear witness that the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is the final and universal prophet that was sent after Jesus alayhi salam. May the peace and the blessings of Allah continue to shine upon our noble Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his blessed families, companions, and other believers till the day of judgment. Brothers and sisters in Islam, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya da yabo sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komi, wanda ya ƙaga halittu a lokacin da babu halittu, wanda ya halicci mutane da aljannu domin su bauta masa. Tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya zo da Alkur'ani mai girma domin shi wannan Alkur'ani ya kasance shiriya ga dukkan al'umma baki ɗaya. ‘Yan uwana musulmi, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, as I promised you before, that I am going to embark on one of the most controversial topics between the Muslims and the Christians, entitled The Alleged Crucifixion of Jesus Christ, alayhi salam. That is to say, did Jesus actually died on the cross as the Jews and the Christians are circulating or believe? Did Jesus actually died on the cross of Calvary at Golgotha? Meaning, was Jesus actually killed by the Jews as being insinuated and believed by some Christians or all of the Christian faithfuls and also the Jews? Maudu'in da zan yi magana a kansa shine, kamar yadda ni alkawari, shin Yesu Almasihu ya mutu akan gicciye? Shin an kashe Yesu Almasihu akan cross? Domin Kiristoci sun yi imanin cewa Jesus died on the cross for their what? For their salvation. Sun yadda cewa Yesu Almasihu ya mutu akan cross domin me? Ya wanke musu zunubansu. Cewa the purpose of the coming of Jesus, dalilin zuwan Yesu duniya, was to die for the sins of men. Shine ya zo ne domin ya mutu. Ya zo don a kashe shi. Abin da Kiristoci ke faɗi kenan. And the Jews believed that they killed Jesus. Su ko Yahudawa sun yi imani sun kashe Jesus. But they have a different reason of claiming to have killed Jesus on the cross from the belief of the Christians. Dalilan da suke basuwa na dalilin kashe Yesu Almasihu, kamar yadda suke faɗa su Yahudawa, ya bambanta daga abin da su Kiristoci suka yi imani da shi. Domin Kiristoci abin da suka faɗa, Yesu Almasihu ya zo ne domin ya mutu domin laifuffukan da suke aikatawa, kuma jininsa Zai wanke musu zunubansu. The Christians believe that the primary aim of the coming of Jesus was to die for their sins so that the blood of Jesus he shed on the cross of Calvary at Golgotha will wash away their sins, all their wickedness, all their criminalities, all their act of unrighteousness, all their act of injustices, every other thing they perpetrated against the command of the Almighty God have been washed away by Jesus, by the blood of Jesus, according to them. Cewa duk laihin da suke aikatawa a duniya, Yesu Almasihu ya wanke wa'yannan zunuban da jininsa. And this is what the Christians are always propagating. Wannan shine Kiristoci ke magana dare da rana, sahe da maraice. But they have forgotten, sun manta da cewa that they are the people telling us, su ne ke gaya mana cewa Jesus has the power and the authority to forgive us our sins. Cewa Yesu Almasihu yana da iko, yana da power da zai gafarta mana zunubanmu. And that he has been forgiving people of their own sins. Cewa kuma yana, ai ya daɗe ma yana gafarta ma mutane zunubansu. Haka Kiristoci ke faɗi. And they are even claiming that Jesus himself is the Almighty God. Kuma suna ma cewa kai Yesu Almasihu ma Allah ne gaba ɗaya. Therefore, he has the power to forgive sins. Saboda haka yana da power, yana da authority, yana da ikon gafarta ma mutane zunubai. To tambaya, from the rational point of view, if Jesus has the power and the authority to forgive men the sins they perpetrated against him or against any other fellow human beings or against the Almighty God, idan Yesu Almasihu yana da wannan iko na gafarta ma mutane zunubansu, ko waɗanda aka yi masa, ko waɗanda aka wa wani, ko waɗanda aka wa Allah, Yesu yana da iko ya ce ya yahe. Why did he choose to come and die for the sins of men instead of forgiving them? Me yasa ya zaɓi ya zo ya mutu domin laifukan mutane maimakon ya ce kai na yahe muku? Akwai hankali a nan? Saboda laihin wani ka je ka rataye kanka, because of the sins of others, for you to go and hang yourself, or for you to go and kill yourself, or for you to go and hand over yourself to the enemies so that they will kill you, so that the sins of others will be forgiven. Akwai hankali? Saboda laihuhukan wasu ka ɗauki kanka ka je ka miƙa ma maƙiyanka, ka ce gani ku kashe ni, in kun kashe ni zunubanku gaba ɗaya sun wanke, baku da zunubi ko guda. Akwai hankali nan? Is there any rationalism in this belief? We are not animals, we are human beings. Mu ba dabbobi ba ne, mu mutane ne. We reason and we are called to reason. The Bible says, "Oh, come, let us reason together." Bible ya ce, ku zo mu tattauna, mu hankalta, mu bi abin da ke karbuwa na gaskiya. Let us reason together. Isaiah chapter 1 verse 18. A cikin Ishaya Sura 1 aya 18. This is how they portray Jesus. Kun ga yadda suke portraying ɗin, suna nuna Yesu Almasihu cewa gashi wai ya mutu domin laihinsu, gashi wai ga yadda an ka rataye shi. Ka diba fa. Kuma har wasu ‘ya'yansu ma sun ɗauka Jesus ɗin ne. Ka diba fa, don Allah ka diba, da ɗan banti, da ɗan kanhwai, look, with pant. Look at him. Look. Is there any sense in this? Look at this. Gashi wai an sa masa ƙaya ga kai. Wai wannan shi ne ya mutu domin laihuhukansu, kuma wai yana da iko ya gafarta zunubai, amma gashi wai ya zaɓi wai a zo a kashe shi, in an kashe shi wai an wanke musu zunubansu gaba ɗaya. I am going to discuss on this, and we are going to see what the Bible and the Holy Quran say, and we are going to look at it from the historical point of view.
Za mu diba abin da Alkur'ani ya faɗa, da abin da Bible ya faɗa, da kuma masana tarihi, in order to deny and falsify this diabolical monster, this fake history, fake news. To, the first question we need to ask ourselves, ina son Kiristoci mu yi aiki da hankalinmu da tunanin da Allah ya bamu, domin ba dabbobi muke ba. I want the Christians to use their reasons to reason. Now the question. The Christian says that the purpose for which Jesus came into the world was to die for the sins of men. Dalilin zuwan Yesu Almasihu duniya shine domin ya mutu akan zunuban mutane. Why did he have to die? Or why did he have to die for our sins? Me yasa zai mutu akan zunubanmu? Did God tell him that he cannot forgive sins? Shin Allah ya faɗa mai ne bai gafarta zunubai sai an kashe mutum? Is that not ritualism? Wannan ba ritualism bane, ba ritual bane. Just because somebody is sick and you went and hammer yourself and kill yourself for that particular person to be healed. You kill yourself. Is that not madness? You have the authority and the power to forgive sins, and instead of you forgiving the sin by mere uttering of a single word, kana da ikon ka gafarta zunubai, maimakon ka ce kai na yahe muku. Then you just go and hang yourself or kill yourself or hand over yourself to your enemies to kill you, ka miƙa kanka ga waton maƙiyanka su kashe ka. There is no sense in this belief. But the first question we need to ask, can somebody die for the sins of another? Shin wani na mutuwa domin laihin wani according to the scriptures? According to the scriptures, if I say the scriptures, I mean both the Bible and the Quran. This is the Bible and this is the glorious Quran. Can somebody die for the sins of another person? Wani na mutuwa domin laihin wani. First, in the glorious Quran, we are told, a cikin Alkur'ani Allah ya faɗa muna, wala taziru waziratun wizra ukhra. No soul will bear the burden of another soul. Wata rai ba ta ɗaukar laihin wani. Everyone will bear his own iniquity. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Man shall have nothing except what he strived for, what you committed, your act of omission or commission. Whatever you do, right or wrong, you will see the repercussion on that indubitable day of judgment. Duk abin da ka aikata, ko na kware ko ba na kware ba, za ka ga sakamakonsa gobe kiyama. That is what the Quran preach and that is what the Bible also preach. In the book of John chapter 14 verse 12, a cikin Yohana Sura 14 aya 12, the Bible says that everyone will give an account of himself to God. Kowa zai tsaya gaban Ubangiji ya yi bayani akan abin da ya aikata, na kwarai ko ba na kwarai ba. Yawma yaqumun nasu li rabbil alamin, on the day in which all human beings will stand before the tribunal of God for judgment. La yatakallamuna, none of them will dare speak, illa man adhana lahu ar-rahmanu wa qala sawaba, except the one that has been given permission by the Almighty Allah, the most gracious, and he must say what is right. Ba wanda zai magana gaban Allah sai wanda Allah ya wa izini kuma ya faɗi gaskiya dole. Ranar da mutane za su taru gaban Ubangiji, yawma yajma'u Allahu ar-rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Ranar da mutane za su tsaya a gaban Ubangiji, annabawa Allah, Allah zai tattara annabawansa da manzanninsa. Madha ujibtum, what was the response of your people to your message? God will gather all his apostles and he will ask them. And they will reply, za su answer. La ilma lana, we don't have knowledge after we left them. Innaka anta allamul ghuyub, for you have the knowledge of everything that is hidden. Ya Allah, bayan mun bar duniya ba mu da wani ilimi.
Game da behaviors ɗinsu, attitude ɗinsu, characters ɗinsu, abubuwan da suka aikata. Amma lokacin da muke tare da su muna shaida. So everybody will be judged according to the Bible and the Quran. Bible ya ce kowa za a yi mai hukunci. To ina maganar Yesu ya mutu domin zunubanku? In dai har za a yi ma hukunci, a yi ma tambaya game da abin da ka aikata, ina maganar mutuwan Yesu? Domin you are supposed to go straight to heaven. Domin inda gaske ne Yesu ya mutu domin zunubanku, kuma jininsa ya wanke zunubanku, automatically you have a direct ticket to heaven. Ignoring all your sins, a bar duk zunuban da ka aikata, kawai da ka zo za a baka ticket ka shiga aljanna. Sannu oga, ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Sannu oga. Akan wai Yesu ya mutu don zunubanka, wai jininsa ya wanke zunubanka. Wannan rudani ne, babu hankali. What does the Bible say? Me Bible ya faɗa? Let us go to the book of Deuteronomy chapter 24 verse 16. A cikin Kubewar Shari'a cikin Bible, Sura 24, aya 16. The Bible says, Bible ya ce, "The father shall not be put to death for the sins of the children." Ba a kashe uba domin laihin ɗiya ne. And the children shall not be put to death for the sins of the father. Ba a kashe ɗiya domin laihin babansu. That is injustice. Wannan rashin adalci ne. But everyone shall die for his own sin. Amma duk wanda ya aikata laihi shi zai mutuwa akan laihin da ya aikata. Shi za a wa judgment. That is what the Bible says, and that is what the Quran also said. Then let us go back to the book of Ezekiel, chapter 18, verses 20 to 22. A cikin Ezekiel, cikin Bible, Sura 18, chapter 18, verses 20 to 22, aya 20 zuwa 22. The Bible says, Bible ya ce, "The father shall not bear the iniquity of the children, and the children shall not bear the iniquity of the father." Uba bai ɗaukar laihin ‘ya'ya ne, haka ma ‘ya'ya ba su ɗaukar laihin ubansu. The righteousness of the righteous one shall be upon himself, and the wickedness of the wicked one shall be upon himself. Adalcin mai adalci, ayyukan alheri wanda ga wanda ya aikata su, to shi zai ga sakamakon abin da ya aikata. Kuma sharrin mai sharri, shi kuma zai ga sakamakon abin da ya aikata. Ka ji hujja ta ɗaya. Hujja ta biyu is mentioned in the book of Jeremiah chapter 31 verse 30. A cikin Jeremiah Sura 31 aya 30 in the Bible, everyone shall die for his own sin. Every person that ate sour grapes, his teeth will be set on edge. You will be responsible for your act of omission or commission in the Bible. Magana wai ku ce Yesu ya zo ya mutu don laifukanku, Old Testament ya karyata wannan magana. The Bible hankali kuma ya karyata. Kai hatta New Testament, even in the New Testament, Galatians chapter 6, verse 6 and 7. The Bible says that no soul will bear the burden of another soul. Everybody will bear his own burden. Bible ya ce a Galatiyawa Sura 6 aya 6 zuwa 7, wani rai bai ɗaukar laihin wani. Ya za ku ce Yesu ya ɗauki laihinku? And Jesus, if you say that I am quoting from the Old Testament, to ga aya nan na kawo cikin New Testament. In kun ka ce wai cikin Old Testament ne. And Jesus said in Matthew chapter 5 verse 17, Yesu ya faɗa a Matta Sura 5 aya 17, that he did not come to condemn the law of Moses and the teachings of the prophets, but he came to fulfill them. Bai zo ya lalata ko ya gurɓata ko ya wofintar ko ya saba ma abin da ke cikin littafin Annabi Musa ba da karantarwa annabawa, amma ya zo ya cika su. Saboda haka maganan cewa Yesu ya mutu domin zunubanku, wannan magana babu hankali a ciki.
And if Jesus has taken away your sins, but why are you asking God to forgive you your sins again? In Yesu ya mutu domin zunubanku, ya ɗauke zunubanku, ya ɗauke laifuffukanku, me yasa kuke roƙon Allah ya yahe muku zunubanku? Ba Yesu ya ɗauke su ba? To sai ka je ka yi abin da ka ga dama. Duk da ka yarda Yesu ya mutu don zunubanka, kenan duk abin da ka aikata na zunubi, kenan za ka shiga aljanna ko? As long as you believe that Jesus died for your sin. Duk da ka yarda Yesu ya mutu domin zunubanka, so you are free to go and commit anything you want to commit. This is antithetical to common sense. Wannan ya saba ma hankali. Then the issue of the forgiveness of sin, maganar yahe zunubai. That if God Almighty, the Almighty God that created Jesus and sent Jesus, idan Allah maɗaukakin sarkin da ya halicci Yesu kuma ya aiko Yesu duniya, has the power to forgive sins because of his mercy and compassion. Idan Allah yana da iko ya gafarta zunubai kamar yadda yake gafarta zunuban, did he have to send somebody to come and die for the sins of men? Shin Allah zai aiko wani ya zo kuma ya mutu domin laifukan mutane? Sannan shi wannan da anka aiko, that person that was sent in the person of Jesus, you say that he can also forgive sins. Then why did he have to die for your sin when he can simply forgive? Did he also die for the sins of Satan? To ya mutu domin laihin Shaiɗan? Eh? And sins are still in the world. Kuma ga zunuban nan ana aikatawa. Ina Yesu ya ɗauke zunuban? Ga su nan ana aikatawa. Kuma you will be judged. Kuma za a yi muku hukunci. So the forgiveness of sin, you know? So the book of Ezekiel chapter 18 verses 20 to 22, after saying that the father shall not bear the iniquity of the children and the children shall not bear the iniquity of the father, the righteousness of the righteous one shall be upon himself and the wickedness of the wicked one shall be upon himself. Bayan ya ce, wani bai ɗaukar laihin wani, kowa abin da ya aikata, ko alheri ko sharri, shi zai ga abi ne. Sai ya ce, but if a man turns away from all his wickedness and seek the forgiveness of the Almighty God, God is always ready to forgive him. Ya ce idan mutum ya tuba ga Allah, ya aikata ayyukan alheri kuma bai ya tuba, Allah ya ce zai gafarta masa. Ga ya nan cikin Bible, kuma ga ya nan cikin Alkur'ani. Illa man taba, except those that believe, except those that repent, wa amana, and believe, wa amila salihan, or wa amila amalan salihan, and do the act of righteousness. Then Allah says, ulaika, this kind of people, you know, Allah says that He will turn their act of unrighteousness to righteousness by forgiving them. Zai canza munanan ayyukansu zuwa ga ayyukan alheri kuma ya gafarta musu. Yubaddilu sayyi'atihim hasanat. Allah zai canza mummunan ayyukansu su dawo na alheri kuma ya gafarta musu. The Quran further says, Ya ayyuhallazina, you know, Allah says in the Holy Quran, Ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim, la taqnatu min rahmatillah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Oh, my servants that have transgressed beyond reasonable doubt against their souls. Ya ku bayina da kuka aikata laifuffuka daban-daban har kuka wuce gona da iri. La taqnatu min rahmatillah. Do not be despair of the mercy of Allah, of the compassion of Allah, of the forgiveness of Allah. Kada ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, for Allah forgive all sins. Allah na gafarta dukkan zunubai. If you commit a sin, in ka yi laihi, Don't just have the belief that somebody there died for your sin, therefore you are forgiven. No, it has nothing to do with your sin. You have to repent and amend your work. Ka tuba ka gyara ayyukanka, and God will accept you. Go back to another verse in the Bible. In Second Chronicles chapter 7 verse 14. A cikin Chronicles, labarai na biyu, Sura 7 aya 14. God Almighty says in the Bible, Allah ya faɗa, "If my servant that are called by my name," idan bayina da ake kiransu saboda ni, humble themselves, suka kaskantar da kansu, seek my way, suka nemi hanyata, amend their work, suka gyara halayensu na banza, and ask for forgiveness from me, kuma suka tuba zuwa gare ni, and turn their wickedness to righteousness, suka canza mummuna ayyukansu zuwa ga aikata ayyukan alheri, I will hear them from heaven. Zan ji su daga sama, zan karɓi addu'arsu ta tuba. And I will heal their land, zan warkar da ƙasarsu daga matsalolin da suke fuskanta. And I will forgive them their sins. I will pardon them, zan gafarta musu zunubansu. That is what God says. Your own is only to do what? To repent. Don't say that Jesus died for your sin. There is nothing like that. I am going to debunk that. Ban fara lecture ɗina ba akan maganar Yesu bai mutu ba, zan kawo hujja cewa Yesu bai mutu akan cross ba. And let me tell you, even if Jesus was to die 1 million of times on the cross or on different crosses, ko da ma ku ce Yesu Almasihu ya mutu so miliyan akan cross, cross, cross daban-daban, wallahi wannan mutuwa ta ba ta da wata alaƙa da laifukanku. Ai, there were many prophets that died in the course of propagating the religion. Did their death wash away the sins of their people? Mutuwarsu ta wanke zunuban mutanensu? Saboda haka, this is just your insinuation, the figment of your own imagination. Wannan kirkiren ku ne. Ma anzalallahu biha min sultan, for which Allah has sent down no authority. Yes, I think this is enough. Then let me go to the Lord's Prayer. In the Bible, in the book of Matthew chapter 6 verses 9 to 14. Bari mu je zuwa ga addu'a wanda aka ce Jesus ya yi wa kai ne kuma ya wa sahabbansa da mutane. Cikin Matta Sura 6 aya 9 zuwa 14. He said, "Our Father who art in heaven," meaning Ubangijinmu da ke sama. Father yana nufin Ubangiji. Father, Ubangiji mai reno. Not biological father, not literal father. Ya ce Ubangijinmu da ke sama, kaga hashi ma Ubangiji ne. Ubangijinmu, general. Hallowed be thy name. Tsarki da ɗaukaka da girmamawa sun tabbata gare ka. Thy kingdom come, mulkin ka ya zo. Nan gaba na yi bayanin mulkin a can baya da nake bayani game da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. I don't want to deviate from my lecture. Thy will be done on earth as it is done in heaven. Ya Allah, nufinka ya tabbatu a duniya kamar yadda ya tabbatu a sama. Give us this day our daily bread. Ya Allah, ka ba mu abincinmu da muke ci, ka ƙara ƙarfafa mu, our provisions. Lead us not into temptation. Ya Allah, kada ka bari mu shiga cikin ƙasƙanci. Forgive us our sins as we forgive our debtors. Jesus ya ce, ya Allah, ka gafarta mana zunubanmu kamar yadda muka gafarta mu waɗanda suka yi mana laifi. And Jesus said, if you forgive others their trespasses against you, in kun ka gafarta mu waɗanda suka yi muku laifi, your heavenly Father, Ubangijinku da ke sama, will forgive you your sins. Shi ma zai gafarta muku. Kaga Yesu ya yi kira ga mi? Ga ku tuba. Ba wai magana wai ya zo ya mutu don laifinku ba. And that is the reason why, shi a dalilin da yasa Jesus, Yesu Almasihu, In the book of Matthew, chapter 5, verse 19 to 20, a cikin Matta Sura 5 aya 19 zuwa 20, in the Bible, a cikin Bible, Jesus says, Yesu ya ce, that whosoever disobey any of the least commandment of God, duk wanda ya saba ma komi kaskantar umarnin Ubangiji, he will be the least in the kingdom of heaven. To zai zama na baya baya bayan baya can a cikin samaniya ta Ubangiji, mulkin Allah. And whosoever obey any of the least of the commandment of God, duk wanda kuma ya yi biyayya ga dokokin Ubangiji, komi kaskantan ƙarancin su, will be the greatest in the kingdom of heaven. To yana cikin na gaba gaba a gobe kiyama, mulkin Allah. For verily I say unto you, hakika na gaya muku gaskiya, except your righteousness is greater than the righteousness of the scribes and the Pharisees, ye shall by no means enter the kingdom of heaven. Wallahi sai ayyukanku na alheri sun tsere ma ayyukan scribes and the Pharisees, marubuta da Farisawa. In ba su tsere musu ba, ba za ku shiga aljanna ba. Kenan he was preaching about righteousness, obeying the commandment of God. Yana magana game da aikata alheri da bin dokokin Allah. And that was the reason why in Matthew chapter 19 verses 16 to 18, a cikin Matta Sura 19 aya 16 zuwa 18, somebody came unto Jesus, wani ya zo wajen Yesu Almasihu, and he said to him, sai ya ce ma Yesu, "What shall I do that I may have eternal life? Me za a aikata in shiga aljanna?" And Jesus said unto him, da ya ce masa, "Good master, what shall I do that I may have eternal life? Me zan yi in samu rayuwa ta har abada?" Jesus says, "Why do you call me good? There is none that is good except God." Babu wani managarci kamar Allah. But if you want to have eternal life, in kana so ka shiga aljanna, obey the commandment of God. Ka bi dokokin Allah. Why did he not say, "No, wait, I come to die for your sin. Ai na zo in mutu domin laihinka. If you believe that I died for your sin, in ka yadda na mutu domin laihinka, you will have eternal life, zaka shiga aljanna." To, kun ji. Saboda haka the purpose of the coming of Jesus was not to die, but to preach the gospel given to him by God. Yesu ya zo ya yi wa'azi ne, ya shiryar da mutane ta hanyar wa'azi, ba wai ya zo ya mutu ba ko a kashe shi. Wait for the next topic. Did Jesus died on the cross? Now, ku jira next topic na biyu. Shin Yesu ya mutu akan gicciye? Kiristoci, ku hankalci. Ga wasu ayoyi nan, ku je ku diba ku karanta. Zan shiga topic na biyu. Shin Yesu ya mutu? Me a hujjar mu cikin Bible cewa Yesu bai mutu ba? Shi za mu yi topic da kuma cikin Alkur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you very much. Masha Allah.